بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله القائل وإن أدتم أدنا. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. A ‘yan uwa, da na kulle wannan ƙofa ta kadiyar Balalau da ɗan Bello, amma yanzu wasu dalili ya sa na dawo saboda faɗin Ubangiji wa in uttum udna. Wasu malamai na ‘yan izala marasa tsoron Allah da suka je suka yi muhadara a kan ɗan Bello, suka je suka yi ta karyace-karyace, wasu ma suka je suka yi mukarana a wannan kadiyar, ana ba da misali wai tsakanin Balalau da manzon Allah. Inna lillahi wa inna raji'un. Wannan malami ka rasa wanda za ka yi misali da Balalau, har wai kana kawo hujja wai ai an yi wa manzon Allah ma, kana kada da kana hada manzon Allah da Balalau. Naga Dr. Jaki na biyu. Mutane ba san girman manzon Allah ba. As-sadiqul wa'dul amin, nabiyur rahmati, nabiyut taubati, Muhammadul amin. Kafirai suna kiran manzon Allah da amintacce, amma kai saboda kai shashasha ne tsohon banza, ka zo kana muharada ai manzon Allah ma an yi masa kaza. Duka za mu samu ku bidiyo ɗin ɗaya bayan ɗaya, dukkan manalan za mu ɗaura zantuttukansu. A kafin nan yanzu dai shi bayan ɗan Bello ga wiki da ya je ya yi suka yi binciken yaron nan, shi ma ya fito ya yi jawabi. Bari mu danna jawabinsa kaɗan, sannan sai mu sa muku maganganun malaman. In ya ba mu lokaci to, in bai ba mu lokaci saboda malaman suna da yawa, sai mu yanke karatun ko so biyu ko zango biyu ko uku. A fara jin wannan yaron.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallo na, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Haruna Muhammad Salisu, ni ne mawallafin jaridar Wikki Times a Najeriya. Kamar yadda masu bibiyan al'amuran yau da kullum suke kallo a Najeriya, akwai labari da yake trending game da shugaban ƙungiyar Izala Sheikh Balalau, wanda abokin aiki Ɗan Bello ya yi, ina ji 'yan kwanaki kaɗan da suka gabata. So akwai cece kuce da yawa da suka yi ta faruwa bayan Ɗan Bello ya saki bidiyo ɗin shi. Mutane da yawa sun yi ta sharhi iri-iri, masu zagi sun yi ta zagi, masu ashar sun yi ta ashar kala-kala, duk babu abin da ba mu ji ba. So zan yi wani abu da ban saba yi ba a aikina na jarida. Ban taɓa yin abin da zan yi yau ba, amma zan yi shi saboda masu kallo na su fahimci menene ya sa na yi wannan abu. Da farko dai, duk musulmi ya yarda da Alƙur'ani. Ita ce littafin da take guiding ɗinmu a matsayinmu na musulmai. Kuma wannan littafi ne na Allah izu 60. Kowa ya yarda da ita. Kalman Allah ne. Wataƙila idan na yi rantsuwa da Ƙur'ani, mutane za su yarda da abin da zan faɗa. Tunda mun shiga wani zamani na ba za a yi maka adalci a fahimci yaya kake aikinka ba, ina ka fito, me ka dogara da shi. Kowa in ya tashi sensation ɗin shi yake driving ɗin shi ya yi abin da yake son ya yi. So ni zan yi rantsuwa da Ƙur'ani akan abubuwan da zan faɗa a yanzu.
Kuma ina ƙalubalantan duk wanda zai kalle ni. Babi na adalci shine idan na yi rantsuwa akan abin da na faɗa, in ƙarya ne kai ka fito ka dafe Kur'ani kamar yadda zan yi yanzu, kai ka rantse abin da na faɗa ba haka ba ne, ƙarya na yi. Sheikh Bala Lau yana da kamfanoni masu yawa kuma yana karɓan kwangiloli daga gun gwamnati. Wannan maganan haka take, babu gudu babu ja da baya. Amma zan ba da misalai ne guda uku kacal. Akwai kamfanin Sheikh Bala Lau mai suna Al-Ahali Security Guards Limited. A zamanin gwamnatin Buhari an ba ma wannan kamfani kwangila na sama da miliyon 400. Na rantse da wannan Kur'anin, wallahi tallahi an yi haka kuma an bashi wannan kwangila. In abin da nake faɗa ƙarya ne, ina roƙon Allah, wallahi azim wannan Kur'anin ya ci ni. Ɗaya kenan. Na biyu, ranar 15 ga watan Satumba shekara ta 2001 an biya the same company makudan kuɗaɗe saboda kwangila da aka bata a jihar Adamawa. Na biyu, ko in ce na uku, ranar 1 ga watan Disamba an biya the same company makudan kuɗaɗe running into millions of naira. Ba zan ma ambaci suna nawa aka biya wannan kamfani ba, amma mai ji na in ƙarya nake ya fito ya ƙaryata ya rantse. Kuma ni na rantse da Allah da wanda raina yake hannun shi, an yi haka kuma kamfanin Bala Lau. Na abu na gaba shine Bala Lau a matsayin shi na ɗan Najeriya ya yi laifi idan ya karɓi kwangila a bisa dokokin Najeriya? Ko kaɗan bai yi laifi ba. Idan ya nemi a bashi contract aka bashi a gwamnatance, ya yi laifi? Bai yi laifi ba a dokar Najeriya. Amma moral argument da muke making shine babu yadda za a yi kana malami a baka kwangila, gwamnati ta baka kwangila, kuma gobe ka kalli gwamnatin nan da ido ka ce mata abin da kike yi ba daidai ba ne. Sannan kuma bisa al'adan aikinmu, in muka gano wani abu mukan yi ma mutum adalci. Akwai abin da ake kira fair hearing. Kowane wani dan adam a aikinmu na jarida in yayi abu zaka ba shi fair hearing, ka tuntuɓe shi ka jiya akai. Wallahi tallahi na rantse da wannan Kur'ani, na yi ta kiran Sheikh Bala Lau, na ba shi duk wani dama da ya kamata a ba ma mutum ya faɗi nashi side of the story din. Bai ɗauki wayoyin da na yi ta buga mashi ba, bai yi replying text messages da na tura mashi ba. Wallahi tallahi an yi haka. So a babi na adalci na yi mashi adalci tunda na tuntuɓe shi, na ba shi dama ya zo ya kare kanshi. Now, abu na gaba, na rantse da Allahn da ya halicce ni, babu wanda ya ɗauki nauyinmu mu rusa addinin musulunci, ba aikinmu ba kenan. Abu na gaba, babu ba Yahude ko ba Nasare ko wani a Najeriya ko a wajen Najeriya da ya ɗauki nauyinmu mu tarwasa Izala. Idan akwai shi, ina addu'a albarkacin wannan Alƙur'ani, Allah kaɗa ya bar ni in zauna lafiya. In muna yin wannan abu ne domin mu cima Izala zarafi ko mu rusa ta ko mu rusa darajar malamanmu, idan shi ne manufa, kada Allah ya bar ni in zauna lafiya albarkacin wannan Alƙur'ani izu 60 da yake hannuna. Na duk wanda zai mana adalci, in ba wannan abin kai ba, wallahi tallahi ba zan kara sauraron kowa ba, ba zan kara kallon kowa ba. Masu ashar ku yi ta ashar, ba zan rama. An turo man ashariya da aka yi da yawa a kanmu, amma ya kamata ku je ku bincike wani abu. A Wikki Times ba mu taɓa yin labari ko bincike akan wani muka wallafa muka zo muka janye ba, saboda sai mun yi aikin mu bil haƙƙi da gaskiya. Ba akan Bala Lau muka fara ba, kuma na tabbata ba akan shi za mu ƙare ba. Sannan rantsuwa na gaba da zai yi, wallahi tallahi ba ni da alaƙa da jam'iyyar matasa ko na nesa ko na kusa. Na san Bulama Bukarti lokacin da nake jami'ar Bayero, lokacin ya gama kuma muna.
Fama za ba'dal haqqu illa dalal. Me a bayan gaskiya in banda bata? Ha? Gaskiya karara ta bayyana. Gaskiya karara ta bayyana. Ha? Amma mutum ya goyi bayan karya. Fama za ba'dal haqqu. Wai a duniya ne za mu dawwama? Eh? A duniya za mu dawwama? Allah yana cewa inna ma yakhsha Allahu min ibadihi al-ulama. Malami in bai ji tsoron Allah ba, waye zai ji tsoron Allah? Dan Allah da Annabi, in dai malami bai ji tsoron Allah ba, to a duniyan nan waye zai ji tsoron Allah? Ka karanta halal da haram. Eh? Ka karanta duk hukunce hukunce. Karshe ba abin da Allah ya ce, fa iza qultum fa'adilu. In za ku yi magana to ku yi adalci, walau kana za kurba, ko da babanka ne, ko da malaminka ne, ko da kungiyarka ce. Amma ku dubi rashin tsoron Allah da wayan nan bayin Allah. Bari ya sa muku malami guda ɗaya, wai shi ma zai ransa da Qur'ani. Ku ji irin rantsuwan da yayi, ku ji kuma rantsuwan da wannan bawan Allah yayi. Ku ji, ku ji da bakinku. Bari ku ji ga wani sinannen malami mara tsoron Allah. Ku ji irin rantsuwa da yayi. Ku ji irin rantsuwan da yayi. Wai wannan fa da sunan malanta.
Wikki Times da ya ɗauka da shi da ya faɗa, in kun isa ɗauko alƙur'anin ku sake rantsewa, gashi na ɗauka zan maka da yaren da kake ji. Wallahi billahi na rantse da alƙur'ani, MA ba kamfanin Bala Lau ba ne. Kai ka fito ka rantse kamfanin shi ne. Baldano ba kamfanin Bala Lau ba ne, ba darakta ba ne a kamfanin. In ka isa ka fito ka rantse, kai ma in ka isa. Sabila haka ba za ka ruɗar da mutane da daga alƙur'ani kai rantsuwa ka kuma faɗa al'ahali, alhalin ba shi ne abin da ɗan Bello ya faɗa ba. Sabila haka gashi na ɗauka na rantse, kai ma ka fito ka rantse abin da ɗan Bello ya faɗa. MA ɗin nan na Malam Abdullahi Bala Lau ne, in ka isa ka rantse da alƙur'ani. Sabila haka ba za ka ruɗar da mutane da rantsuwa ba akan ƙarya. Sabila haka Sheikh Abdullahi Bala Lau rikakken ɗan kasuwa ne, kuma wallahi attajiri ne, Allah ya buɗa masa kamar yadda Allah yake buɗa ma wasu daga cikin bayinsa. Annabi Suleiman an ce maka talaka ne? Baka ji abin da Allah ya faɗa kan Annabi Suleiman ba? Sai malamanmu ne kawai za ku ɗauko ku nuna? Kuma abin baƙin ciki ka nuna Sheikh Bala Lau, alhalin makarantun da aka gina an ce ta Kaduna, an ce ta Jos, an kuma kawo ta 'yan ɗariƙa. Me yasa shi ka koma kan shi? Ya ƙara nuna mana cewa mene ƙiyayyar ta malamanmu ne. To ɗan Bello, a ƙarshe ba kai ka fara ba.
Allah.
Hanyar Wikki Times da ya ɗauka da shi da ya faɗa, in kun isa ku ɗauko alƙur'anin ku sake rantsewa, gashi na ɗauka zan maka da yaren da kake ji. Wallahi billahi na rantse da alƙur'ani, MA ba kamfanin Bala Lau ba ne. Kai ka fito ka rantse kamfanin shi ne. Baldano ba kamfanin Bala Lau ba ne, ba darakta ba ne a kamfanin. In ka isa ka fito ka rantse, kai ma in ka isa. Sabila haka ba za ka ruɗa.
To, da Allah kun ga irin yaudaran da yayi a nan? Kun ga irin yaudaran da yayi? Eh? Ya rantse MA ko menene ba kamfanin Bala Lau ba ne. Pandamin ko menene ɗaya kamfanin ba shine director ba. Yanzu a nan fa yaudaran al'umma yayi fa. Yaudaran al'umma yayi fa. Pandamin nan ai Dan Bello ya kawo kamfanin. Mun ga sunan director, kuma mun ga sunan director na biyu har na uku, duka a rubuce yake, ba sunan Bala Lau, ai mun gani. Kuma an san mutumin nan a Taraba yake. Kuma An san mutumin nan mutumin Balalau ne. In ya isa, idan ka haifu kai ɗa ne, ka fito ka ransa ka ce a wannan kamfanin Balalau ba a bashi kwangila ba, ka fito ka ransa da haka. Sai sunansa ya fita ne? Sai ya zama director ne? A abin da ake magana, idan ka haifu ka fito ka ransa Balalau ba a bashi kwangila a wannan kamfanonin da aka faɗa ɗin ba. Kuma dan Bello ya faɗa, ya ce yadda Garuna ya yi amfani da wasu kamfanoni, ya ce haka Balalau ɗin ya yi. Amma ka dubi yaudara fa a cikin maganan nan. Ka dubi shi bawan Allah na abin da ya faɗa, ya ce wallahi tallahi a zamanin Buhari an bai wa Balalau contract na miliyan 400 a Adamawa. Kuma Adamawa na ni na sani a zamanin Yako an bashi da wannan, a yana wani kamfanin security an bashi contract da wannan din. An bashi. Wai shi attajiri, to attajiri mun ji, to gaya mana business nashi. To baya karɓan contract, bai taba karɓan contract ba, ba kamfaninsa ba ne. To gaya mana yadda wani sana'a yake yi. Littattafai yake sayarwa? Siminti yake sayarwa ko fulawa yake sayarwa? Wani kasuwanci yake? To ka gaya mana. Balalau dai a Adama wannan ba wanda bai san shi ba, sai dai yaro ƙarami. Kuma iyayensa ba mai kuɗi ba ne, balle a ce ya gada daga iyayensa. Babansa an san shi a nan lau, malami ne, batijja ne, ɗan ɗarika. Ko ya sauko da kuɗi ne daga sama? Saboda Allah, ka duba mutum wai ya zama makaryaci, ba tsoron Allah, saboda wai kana so ka kare karya. Wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa ya fallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadidan. Duk hudubar ku a ranar Juma'a sai kun karanta wannan aya. Ya fallazina amanu taqullaha, ya ku ne ku imani, ku ji tsoron Allah, ku faɗi zance daidai. Yusrik lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan aziman. To da Allah da Annabi, to gaya mana a ina ya samo kuɗin? An san shi a nan Adamawa lokacin da ba shi da Vespa. An san shi lokacin da yake hawa Vespa. An san shi lokacin da har ya hau mota. To ina ya samu wannan billions of naira? Ina ya yake ya samu? Wani sana'a ya yake hawa motar da ya kai miliyan 200, 300? A ina ya samu? To ka gaya mana. Ba kamfaninsa ba ne, to ba karansa ba kamfaninsa ba ne. To a ina ya samu kuɗin? Ka ce shi attajiri ne. Yanzu in ka ce mana Dangote, duk kowaye ya san ɗan kasuwa ne. In ka ce mana Buwa, kowaye ya san ɗan kasuwa ne. In ka ce mana Ɗan Tata, kowa ya san contractor ne. To shi kuma ɗan Bala waye ne? Ɗan Lau. Shi wane sana'a yayi? Malam, ku ji tsoron Allah. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah wa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. To mu je, bari in ɗauko muku wani malami kazzabu shi ma. Malam, yan uwa, billahi la ilaha illa huwa, tsoron Allah ya kau a kasan nan.
Yan uwa, kila waɗannan bayan Allah ba su san wane ne shugaba Balalau ba. Wai duk wannan abin da kuke yi, wannan maganar da nake faɗi ni Abdul Basir, wannan magana a abin da na sani ne ina yin ta da yawun duk ɗan izala, ɗan izala. Cewa a shugabanninmu na jihohin nan 36 da Abuja da muke da su, har yanzu babu wani daga cikin shugabannin izala da ke tattare da ku akan wannan, kuma mun yi Allah wadai da ku. Ba wai wannan ba, a ƙarƙashin shugaba Balalau muna da masallatan Juma'a. Muna da masallatan Juma'a guda 9,233. Dukkan waɗannan masallatan Juma'an gaba ɗayansu, da su da na'ibansu da ladanansu da mamunsu, babu wanda ke tattare da ku a cikin wannan abun, kuma babu mai buƙata ku gaya mashi wannan. Ƙarya nike? Babu wani wanda ke tattare da ku.
Kuma kowa ya yi Allah wadarai da ku. Mun yi Allah wadarai da ku. Muna da ainihin wato masallatai na ainihin wato kamsu salawat, masallaci 5,317. Dukka waɗannan limaman babu wani mutum ɗaya, babu wani limami ɗaya wanda ke tattare da ku a wannan tafiya, babu wani wanda ke goyon bayan ku. Dukka sun yi Allah wadai da ku, kuma suna addu'a Allah ya tarwatsa wannan tafiya taku.
Babu suna da masallatan juma'a kaza, suna da masallatan, ya ce ba mutum ƙwaya ɗaya da yake tare da ku akan wannan abin da kuke yi. Har ya ce karya nake, na ce karya yake yi, karya yake. Yanzu ka duba farin gemu, za ka ganci soho, amma tsohon banza ne, makaryaci, alkazabu, makaryaci ne. Ya ce ba malami ƙwaya ɗaya da yake tare da ku. To bari in kawo muku malamin da yake zuwan Bello ya ce ya yi amfani, zuwa ɗan Bello ya yi amfani, maganan ɗan Bello ya yi amfani, kuma an daɗe ana zaluntar su. Kuma me ake yi da kuɗaɗen da ake samu? Ya ce ba ɗan maganan ɗan Bello nan ba, ya ce akwai wata masallaci ana gidawa, ba a san kuɗi nawa ake samu. Ya ce amma wannan dalilin nan sai da aka kawo aka gaya musu ga kuɗin da ake samu saboda dalilin ɗan Bello gashi nan. Amma bari in ku sake jinsa tukuna, har ya tambaya kansa, ya tambayi jama'a mutane, ya ce ko kariya yake yi? Na ce kariya yake yi, makaryaci. Ku dubi amma gefarun gemu.
Yan uwa, kila waɗannan bayan Allah ba su san wane ne shugaba Balalau ba. Wai duk wannan abin da kuke yi, wannan maganar da nake faɗi ni Abdul Basir, wannan magana a abin da na sani ne, ina yin ta da yawun duk ɗan izala, ɗan izala, cewa a shugabanninmu na jihohin nan 36 da Abuja da muke da su, har yanzu babu wani daga cikin shugabannin izala da ke tattare da ku akan wannan, kuma mun yi Allah wadai da ku. Ba wai wannan ba, a ƙarƙashin shugaba Balalau muna da masallatan juma'a, muna da masallatan juma'a guda 9,233. Dukkan waɗannan masallatan juma'an gaba ɗayansu, da su da na'ibansu da ladanansu da mamunsu, babu wanda ke tattare da ku a cikin wannan abun, kuma babu mai buƙata ku gaya mashi wannan. Ƙarya nike? Babu wani wanda ke tattare da ku.
Ka gani ko? Kun ji ya tambaya ko? Kariya yake, kariya yake. To bari in gaya masa, gashi nan akwai wanda ya kariya ya faɗa kariya yake, gashi nan ku ji wannan.
Yanzu in ba dan da ɗan Bello yayi wata magana ba a wannan makarantar da Aliero ka ginawa, har yau akwai malami ko shugaba na izala wanda hito ya faɗa mana abin da an ka bai, miliyoyin da an ka bai. Amma dalilin magana ta yi dole ran idi an ɗauki lafiya an ce ga miliyoyin da an ka bai. To abin tashin hankali, a ansa ga gwamnati in ya tabbata, a ansa gare mu, a ansa ga masu kuɗinmu. Shin jama'a, addini an ka ce ana yi, Ali Sawamin miliyoyin gama da aka kashe Jega, kahiri nawa musulunta? Sai a mana bayani. Addini ake taimaka ma. Jahili nawa ya san malami? Za mu kashe miliyan 10 ba mu ga ci gaba ba. Inda muke nan muke kullum, kuɗin mu su ƙare gyaran mota, kwalkwalan mota, kwalkwalan lasifika, an fura ba da nan. Haka aka gina addini, haka addini ka ci gaba tsakaninku da Allah. Ya malaman sunna, kuna ganin kuɗin da musulmai ka ba mu a wannan masallacin da haka muka yi da mota muka kashe su da lasifikoki, muna samun wannan ci gaba? Za mu rayu haka? To dole hankali, in ka gara mai duk akwai ruwa. Wallahi duk ka gara mai to akwai ruwa. In ba a son ruwa a kashe.
To, yan uwa, kun ji dai wannan magana.
Yanzu in ba dan da ɗan Bello yayi wata magana ba.
A wannan makarantar da Aliero ka ginawa, har yau akwai malami ko shugaba na Izala wanda hito ya faɗa mana abin da an ka bai, miliyoyin da an ka bai. Amma dalilin
To yanzu da Allah wannan sofo me za ka ɗauke shi? Yanzu ɗan wannan mutum da wani ido zai kalle shi? Matan wannan mutum da wani ido zai kalle shi? Da Allah da Annabi. Eh? Da wani ido za a kalli wannan tsohon? Hmm? Da Allah. Eh? Duk gemu ya zama karya. Ya ce masallatanmu na Juma'a 9,000 da kaza daga limaminmu da ladamanmu da na'ibai dukka ba sa tare da ku. Ko karya nake? Na ce karya kake. To gashi nan wannan, gashi nan ɗan Izala ne. Ga kajiyan ne ya ce ku karɓa a gwamnati, ku karɓa a hannunmu, ku karɓa a hannun masu kuɗi. Ya ce ba ɗan ma Dan Bello ya yi magana ba. Ya ce masallacin da ake gina a Lero, ya ce da ba mu san kuɗi nawa ake samu ba, amma a dalilin Dan Bello gashi an gaya mana miliyoyin da ake samu. Ya ce kullum kuɗin su yana karewa akan kwalkwalar motsa, amma ba a san kuɗin ina yake tafiya ba. Ko shi wannan ba ɗan Izala ba ne? Ka fito kai irin wannan magana gama gari. Eh? Eh? Ka fito kai irin wannan magana gama gari a matsayinka na malami wanda Allah ya haramta karya. Eh? Karya. Manzo Allah ya ce mutum bai gushe ba yana karya hatta yuktabu inda Allahi kazzaban. Eh? Ka zo makai malami amma makaryaci. Eh? Manzo Allah yana cewa inna Allah ya'muru bil adl wal ihsan wa ita'i zil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkar wa la zikrullahi al akbar. Manzo Allah ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Al Imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, wal rajulu ra'in fi ahlihi wa mas'ulun an ra'iyatihi, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha, wa khadimun ra'in fi mali sayyidihi wa mas'ulun an ra'iyatihi, wa kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Muttafaqun alaihi. Kullukum, dukkaninku masu kiwo ne. Duk mai kiwo Allah zai tambaye shi. Farko abin da manzon Allah ya kawo ya ce al-imamu ra'in, shugaba, shugaba, kai malami, limamin Juma'a, shugaban ƙungiya, shugaban kasa, shugaban kowaye, ra'in, mai kiwo ne, kuma Allah sai ya tambaye ku wannan kiwon da kuke yi. Eh? Amma wannan hadisi ba karanta shi ba. Kaga fajiri fasiki na farkon abin da ya faɗa, wai wai ya jinkita, wallahi ba kamfanin Balalo ba ne. A mun je ba kamfanin Balalo ba, karanse ba a baiwa Balalo kwangila a wannan kamfunan ba. Karanse, karanse ba a baiwa Balalo kwangila a wannan kamfanin ba, karanse. Amma saboda kai fajiri ne, wai bari ka jinkirtar da hankalin mahaukata. Wallahi tallahi wannan kamfanin ba na Balalo ba ne, ba shine director ba. Allah ya riga ya san matukin suduru kuma matu uliruna. Ka jinkirtar da magana. Shi kuma abin da yake magana, an baiwa Balalo kwangila a wannan kamfanin ta miliyan 400 a zamanin Buhari. Fandama an bata, yanzu ita Fandama na Taraba da aka yi magana, ba ga sunan director ba, sunan ɗansa shine director na biyu, da sunan ba suna nan ba. In karya ne su fito mana su kai wiki ɗin su ce wannan kamfaninmu ne, ba Balalo bai taba karɓan kwangila a wannan ba. Ɗaya daga cikin ɗan wannan mutumin ɗan sanda ne, a ɗan sandan ma a EFCC yake aiki. Ɗaya daga cikin ɗan wannan mutum mai kamfanin na Taraba, Pandami ne ko waye ɗin. To su fito mana su kai wiki da wanda suka ce karya ne, wannan kamfaninmu ne, kuma Balalo bai taba karɓan kwangila a cikin wannan ba. Wani ya ce ba kamfanin, gashi nan ni wani wai zaka yaudari mutane da rantsuwa, ni ma gashi nan rantse wannan kamfani. A kai dai mai yaudari, kai mai yaudari ne, kai munafiki ne, baka jin tsoron Allah.
Da kana jin tsoron Allah za ka faɗi gaskiyar ce. Ai ba sai kamfanin gaba, ba sai kamfanin gaba. An ce ka kawo mana saboda sunan su kare ba, sai su je su yi amfani da shi. Yasa a maganan ɗan Bello ya ce ya ɓuya a bayan wasu kamfanoni kamar yadda Garuna ya yi. Kamar yadda Garuna ya yi. To, abin da muke magana shine kamar yadda shi wannan bawan Allah ya yi magana ta hankali, shine Balalau in yayi karɓi kwangila haramun ne? A'a, ba haramun ba ne. Ba haramun ba ne. Amma abin da ake magana na farko, a matsayinsa na malanta, a matsayinsa na shugaban ƙungiya na izala ta addini, to kar ya buya da rigar addini da rigar shugabancin malanta yana zuwa wajen sarakuna, shugabanni, yana roko a bashi kwangila, a bashi kaza. Ran da suka yi laifi ba zai hukunta su ba, ba zai faɗi laifinsu ba, ba zai faɗi sharrinsu ba. Kuma haramun ne kai malami kai ci da addini, aklu bidin haramun ne. An fahimci zancen? Sannan kuma in gaskiya za ku faɗa, har kuka yi gangami daga jihohi daban-daban don ku kare Balalau. To me yasa lokacin da Yahaya Jingir ya fito ya ce Balalau ɗan damfara ne da suna shi da Kabiru Gombe ɗan damfara ne, masu bin office office ne, masu rubda ciki ne, me yasa ba ku fito kun kare ba? Tunda abokin cin mushinsa ne, Yahaya Jingir ya san duk abin da yake faruwa, shi ma koyar da kuma kun san nashi, shi ma ya san naku. Kafin azumi wata 2 ne kawai yanzu maganan Qur'ani Festival, ya Jingir ya ce haba Balalau, da kai kuɗin cin makamai, da kai kuɗin cin kaza, da kai ɗiban matan mutane ka kai Saudiya. Yahaya Jingir ne ya faɗa. Me yasa ba ku fito kun ce kariya yake yi ba? Me yasa ba ku kai shi kotu ba? Sannan har yanzu akwai kaset da yana yawo, ina da shi a yanzu a nan ma. Wannan mutumin ya ce Balalau EFCC suna da kes a EFCC akan kuɗin makamai, kuma ya ce yana da evidence. Sannan kuma ya ce waɗanda suka karɓi belin nasu ma ya san su, ya ce idan kuna da ja a kai shi kotu. A karmakallahu. Eh? To ba ku zo kun yi wa wannan raddi ba. Wayan nan sai ‘yan Bello wai ai musu karya kwangilan Yahuda. Ku kuke kwangilan Yahudawa ko su suke kwangilan Yahudawa? Kuma wallahi tallahi ina gaya muku, Bello dan Bello da kai ma'aikacin Wikki Trust, no going back. Billahi la ilaha, wannan aikin Allah ne. Ya kamata ma ku rabu da 'yan siyasa, ku rabu da masu kowane tarkace, ku aje su, ku dawo kan malamai. Saboda duk fitinan da muke ciki a ƙasar nan, a kashi 100, 75 malamai suke jawo mana. Ku bincike kowane malami ɗan iska azzalimi, a binciko shi, a faɗa wa duniya su a san ba malamai ba ne, munafukai ne, masu ci da addini ne. Abin da zan rufe da shi, saboda karatun ya kamata mu yanke shi kashi-kashi, shine Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika wani ya je ya tara zakka. Ku ji sosai marasa kunya. Da ya aike shi, da ya je tara zakkan, sai ji wannan ya bashi rago ɗaya. In ya je ya karɓi zakkan wannan, sai ya ce malam ka ɗauki cinkiya ɗaya, kai ma naka ne. Ya je nan ya karɓa, sai ya ce ga wannan shanun na baka ka ɗauka. Sai gashi ya zo da tilin arziki shi ma. Ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya dawo kuma gashi ya karbo zakkokin ya do da su. Sai manzo Allah yana gani Zakan arabe, ga wani dabbobi a nan, ga wasu dukiya a nan, ga wasu dukiya a nan. Sai ya ce, ya Bilal, ka tashi ka hada dukiyar nan duka a gu ɗaya. Sai shi wannan sahabi bawan Allah, wanda ba nufinsa cin amana ne cin wani abu ba, dan cin amana ne ba zai zo da su ba, zai wuce da shi ya ajiye nashi a gida kafin ya zo. Ya zo da su duk gaban manzon Allah. Da Bilal ya tashi zai hada dukiyan a gu ɗaya, sai shi mutumin ya ce, a'a ya Rasulullahi, ya ce wannan ne naku, wa haza uhudiya ilayya, wannan an bani kyauta ne, wannan an bani hadiya ne. An ci manzo Allah ya fushin da bai taba irinsa ba. Ya tashi ya hau mimbari, ya ce me yake damun mutane ne idan muka shugabantar da su akan addini ko akan wani al'amari a cikin addini, idan suka tafi sai su ce wannan shine naku, wannan an yi min hadiya. Me yasa lokacin da yake zaune a gidan babansa ba a zo an bashi kyautar ba? Me yasa ba a bashi kyautar ba? In ji Muhammadu sallallahu dan ya isar da sako zuwa ga al'umma har zuwa ƙarshen duniya. Lokacin da ka zamanto kai ne shugaban ƙungiya, ka lokacin da ka je to kana amfani da wani ne ka je ka zauna a ofis din mutane. Lokacin da kai Balalau kana nan a Balalau ɗinka, baka isa ka je wajen shugaban kasa ya baka miliyan 100 200 ya baka a control ba. Amma yanzu da me da sunan addini da aka ce ka zama shugaban addini, to manzo Allah ka ji babu ne yake ya ce, me yasa lokacin da mutum yana zaune a gidan babansa ba a zo an bashi tinkiyar ba? Me yasa lokacin da kana zaune gidan babanka baka zamanto shugaban ƙungiya ba, baka zamanto shugaban ƙungiya na jiha ba, baka zamanto shugaban addini ba, ba a baka moton hawan ba? Me yasa a lokacin ba a baka kyautar kujerar hajjin ba? Me yasa lokacin ba a baka kwangilan miliyan 100 200 ba lokacin da kana zaune a gidan babanka kai ba kowa ba? To ka san daga nan, ka san daga addini ake baka. Kuma ka dubi wannan yaron da in zai fito ya gaya muku gaskiya, wannan kuma ita ce gaskiyar, babu na biyunta. In dai shugaba ya baka kwangilan miliyan 200 300, kuma alhali ma yadda sauran 'yan control board ɗin suka yi baka yi ba ma abinda ɗan Bello ya faɗa, ga makarantun ba a yi aiki ba. Ba a yi aiki ba. Ba a yi ba. Dama ya karɓi contract ɗin da aje a yi aikin. Abin da ya rage ya ci, ba a yi ma aikin ba. Za mu haɗu da su a zango na biyu wanda ya fi wannan zafi. Dalili, a cikinsu akwai wani fasiki fajiri ya je ya yi mukarana, ya yi misali da Balalau da manzan Allah. Me za a yi da malamin izala? Me ka dubi Balalau kana kwatance da manzan Allah, ka ce ai manzan Allah ma an tuhume shi. Da aka tuhume shi aka ce me? Balalau kuma abinda aka tuhume shi a kashi 100, kashi 99 ba zai sallake a cikinta ba. Da kyar ne ya sallake da guda ɗaya. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a taba tuhumansa da karya ba, ba a taba tuhumansa da zalunci ba, ba a taba tuhumansa da rubda ciki ba, ba a taba tuhumansa da ya kusanci alfahasha ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a taba tuhumansa ba, kai hatta kafirai kafin aiko shi suna kiransa da al-amin. Al-amin suke kiran manzon Allah. Sarkakakken bawa irin wannan ka zo ka hada shi da kai, ko ni in kai mun misali da Balalau zan ce maka Allah ya isa, dan abubuwan da suke ni ba zan iya yi ba. Subhanakallahumma wa bihamdi nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa nabiyyika rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.